A kanka.
Abin da ya faru a kaina shine kamar yadda na faɗa a jiya da aka yi shira da ni, na gaya muku na sai kaya daga Mina, wato Fayako kenan. Mun ɗau doya daga Fayako zuwa Kaduna. Da muka je Kaduna muka sauke doya, mun sai da doya lafiya ƙalau. Sai muka tashi za mu dawo. Muna dawowa mun shiga mota daga cikin garin Kaduna. Daga cikin garin Kaduna, in ka bar masallacin Ɗahir Bauchi, daga nan muka hau mota zuwa Abuja. Mu biyar ne, kowa kuma tafiyan shi daban. So ni dama zan sauka a Sabon Usai ne. So direban nan kawai ya zo ya tare mu, ya ce ina za mu je ne? Muka ce Abuja za mu tafi, sai muka shiga.
A tasha ko a hanya?
A bakin hanya muka shiga mota, saboda shine nake jin hankalin mutane, shiga mota a bakin hanya nan bai da daɗi. To da muka shiga mota, muna tafiya a mota, muna tafiya a mota, daga nan gurin da muka hau mota duka ba mu kai kilomita 5 ko 4 ba kafin mu zo dai garin Gora ma gaba ɗaya dukkan hankalinmu ya ɓata, ba mu san ya muke ciki ba, muna gani ba ma iya magana. To muna nan, muna nan kuma har ta kai da kwata-kwatan mu ma mun yi bacci. Sai mun waye garin mu, mun waye kanmu kawai a cikin daji. Muna cikin daji mun dawo, hankalinmu ya fara dawo dai, abin ya fara sake mu, muna tara in tara da su kusan awan mu 8. Muna tara in tara cikin dare, in sun gan mu nan su biyo mu nan, mu raɓe nan su biyo mu nan, suna gumu. Kamar ni a wannan lokaci na samu dama kusan minti 30 bana tare da su. To ina da waya na a hannuna, bata riga ta faɗi ba. Na samu dama na kira 'yan uwana, na sanar da su ga fa halin da ke ciki, a taimaka min da addu'a. So da na kira su na gaya musu, aka ci gaba da addu'a, aka ci gaba da addu'a, har da suka karɓi waya na sai suka kashe wayana a ranan kenan. To da suka kashe waya na, sai ya kasance can sun buɗe, sun je sun tada janareto, an caza ta, sun ce waye zan kira? Na ce musu zan kira yan uwana ne in yi magana da su. Aka kira babban yayana, ana ce masa Salihu, wato Ɗanladi Mai Rago kenan, wanda aka fi sani da Salihu Ɗanladi Mai Rago. To da aka kira suna magana da shi, suka fara gaya masa miliyan 2. A bayan sun cire kuɗi na a cikin akawun, na musu transfer kuɗin da yake waya na gaba ɗaya complete, na musu transfer. Sai suka sake tambaya na kuma akwai sauran miliyan 2 kuma za a biya. To da za a biya miliyan 2n nan, yayana sai ya fara tayawa 100,000.
Bayan sun kwashe kuɗinka na akawun ɗinka kai karan kanka.
Eh, shine kuma aka ce to sai ake neman Eh, akwai wannan an cire mashi kuɗi ma a wayan shi over the 2 million a cikin wayan shi.
Sannan kuma sai ake neman waɗansu kuɗi kuma daga waje miliyan 2.
Kwanan su 3 suna transfer kuɗin su da yake waya. Suna da wannan abin da ake sa kati, katin ATM. Idan ka sa ATM za su cire, su sake sawa, su sake cire, sake sawa, su cire, har sai su ƙara da kuɗin nan. Shi ma kuma haka sun sare shi a hannu. Sakamakon ya ce musu haka ma ya kamata su bar shi haka, suka sare shi hannu. So da aka kira yana suna ciniki da shi, sun ce masa miliyan 2 ba ragin ko kwabo. In ba haka ba kuma za su tura ni gurin 'yan Boko Haram. Akwai abin da suke so a jikin mutane, dama suna so su cire wani abu a jikina. Suna ba yayana wannan, suna ba shi tsoro akan cewar ni kautawa ta ƙare. To muna nan, muna nan, muna nan, muna nan, yayana dai in ya kira su su zage shi, ni dai ina zaune bana magana, dan na zama kamar wani ɗan kwikwiyon kare ne, ina zaune a gaban su bayan da zan yi, ina ta addu'a dai a cikin zuciyata. To muna nan, muna nan, kwana na 9 muna ta yi dai haka, muna zaune da haurinsu, a kawo wayannan, wasu a kawo kuɗi a sake su, wasu kuma dai a ji musu ciwo. In ka zo ba kuɗi ba waya, za a ji maka ciwo. To last day wanda zan tafi in bar gurin, ranar Lahadi, ban manta na ranar Lahadi ne, sun fita patrol da daddare, misalin ƙarfe 8:30, sai suka fita patrol wajen su 15. Kuma abin da zai baka mamaki, duk waɗannan yara ne ƙanana, duk ba sa'ana a cikinsu. Waɗanda suke wannan abin duka ni babu sa'ana a cikinsu, kamar nake kusan shekara 50 ba ɗaya. Duk 'yan shekara 30 ne, 'yan shekara 25, saboda sakamakon rashin aikin yi. To me zai faru daga nan dai? Bayan su sun tafi patrol, sun tafi neman wasu, mu kuma aka bamu da mutum biyu. Mutum biyu, Allah baya bacci, sai ɗaya daga ciki sai ya bacci, sai aka bar mu da mutum ɗaya. Shi kuma mutum ɗayan muna nan, muna nan da shi dai haka har Allah ya taimake ni, Allah ya taɓa zuciyata, roƙon Allah ba ƙarya ba ne. Sai na ce mashi ina so zan je in yi ba haya, ba haya ya dame ni, ciki na ya ɓaci. Sai ya bani kaman 7 mita, ya ce in je in yi ba haya. So ina tafiya sai na ga ya rufe kanshi da mayafi. Da ya rufe kansa da mayafi, sai na tafi.
Ina tafiya a duƙe, a duƙe, a duƙe, har na kai kimanin tafiya kilomita 5 ko 6 tsakaninmu da su. Amma da na juya, sai na ga suna haska fitila, su ni ɗin da suke nema. To nan na kwanta na ɗan huta kafin na ci gaba da tafiya. Still ina tafiya, na sake tarar da wasu rigagen Fulani, suka tambaye ni garin daga ina, karnuka suna haushi. Shi suka fito ƙarfe 4 na asuba. Da suka fito suka haska da fitila, suka tambaye ni daga ina nake. Na gaya musu ga inda na je, ga inda abun ya kasance. Ya suka ce to in yi haƙuri. Nan suka taimaka mun, suka dafa mun ruwan wanka, na yi wanka, aka ban abinci, aka ban madara na sha, madaran shanu. To hankali na dai idan na dan samu nutsuwa, amma kayana ma ba su bushe ba da aka wanke min, nace zan sa haka in tafi. Still sai na to ina ci gaba da tafiya a daji, ya mun direct ina zan sami hanya. So daga garin Fulanin ƙarfe 5:30 na bar gurin Fulanin nan, ban zo bakin hanya ba sai ƙarfe 10:30 na safe. Kuma taimakon Allah, ina zuwa bakin hanyar nan akwai wasu yara, kusan ɗana ne ma, ɗan yayana ne, sai kasance na same shi.
A baya ka min bayanin cewa an nemi miliyan 2 ko 3 a hannun yayanka.
Miliyan 2 suka ce za a
Na'am. Kafin a kawo wannan miliyan 2 ko 3 da suka nema, shine sai Allah ya taimake ka sai ka zamo ka gudo.
Eh, dama An sa ranar za a kawo ranar Talata.
Na'am.
To da aka ranar Talata sai suka bani ma, suka manta da ni. Ni ai na riga nasu ne, na shiga nu. Sakamakon suna ba mu dama mai sallah da wasu daga cikin su, muna sallah da su, wasu kuma ba sa sallah a cikin su. Su wanda muke sallah da su, su ne suke cewa gashi gashi ne wannan, tunda nasu ne ba damuwa, an kawo kuɗin gobe za ka tafi ko jibi, in kwantar da hankali. To dalilin sa ka ga ba su mai da hankali kaina sosai kamar yadda suka takura wasu sauran mutane ba. So ina yi wa Allah godiya da na samu kaina, na zo na samu iyalina, na wa mutane da suka taimaka da addu'a, ina musu godiya.
A wani daji ne wannan abun ya faru?
Ni dajin nan a dajin Kaduna ne.
Za ka iya gane kaman ƙauye, kusan ƙauyen da yake kusa?
Ba zan iya gane ba, saboda ni sannan na gudo ina tafiya ina ganin kamar zan bullo garin Gora ne, to sai na gane na samu kaina a Katare. Na bullo ta Katare.
Duk dai a jihar Kaduna ne?
Duk a jihar Kaduna ne, wannan dajin gab yamma da hanya. To daga nan ne abun inda suka yi da mu kenan. Ni dai ta nan na fito. Amma ba zan iya cewa ga gurin, ga gurin, ga da wurin su ba. Tudun gudun cecen rai ne, ba wai gudu ne na nutsuwa ba. Ba zan iya tuna da wasu gurare da sauransu ba. So kiran da zan yi yanzu da gwamnati, gaskiya gwamnati ta gaza. Magana ta domin Allah, gwamnati ta gaza. Gwamnati ta gaza, gwamnati ta mana bazata. A yanda ƙasar nan take ciki yanzu, gwamnati ita karan kanta tana buƙatar addu'a. Sannan kuma mu 'yan Najeriya muna buƙatar mu gyara halayenmu, domin duk abin da ya samu mutum daga Allah ne, amma wani mutum yana janyo wa kansa wani abu.
Yanzu wani jan hankali za ka yi wa mai kallo da sauraro a kan su kiyayi tara mota a hanya? Kai da ka fito daga Kano za ka je Abuja, sai ka tsaya a bakin hanya kana neman wai motar zuwa Kaduna ko kuma Zaria ko kuma Abuja, alhali ga tasha. Wani irin jan hankali za ka yi musu?
Ai dama wannan ganganci ne. Ganganci ne, tunda akwai tashar mota duk inda zaka tafi, akwai tashar mota, akwai yan union inda suke zuwa suke tara mota. Amma sai ga abin mamaki, ni karan kaina da haka nake. Amma yanzu tunda na gani shine nake jan hankalin mutane da su kiyaye irin hawa motar nan a bakin hanya, akwai fa matsala. Tunda su wayannan mutane kullum wani sabon salo suke shigo da shi. Idan tunda yanzu an sa jami'an tsaro a hanya, ba za su iya tare mutane akan hanya ba, to sun koma cikin motoci, za su shiga mota a tafi da kai. Kana shiga cikin mota kuma shikenan, sai su hura maka wata me suke sawa, me suke sa, Allahu ya alamu. So saboda haka ina kira ga mutane da su kiyaye hawa mota akan hanya, su je tashar mota. Ko nisa ka daure ka je tashar mota, ka je ka hau mota ka tafi inda za ka tafi. Tunda yanzu dai ga motoci sun wadata, ko ina da ina za a samu mota zuwa ina, ko ina za ka a Najeriya za ka samu mota ka tafi. Amma akwai tashoshin mota. Ina kira da gwamnati ta gyara tashoshin mota da a koma kamar yadda muka sani da, a tabbatar an koma irin abin da muka samu muka zo muka tar muka same shi. Ana gyara tashoshin mota, akwai tashar mota, za ka je ka shiga tasha ka hau mota ka tafi. Ka union dama sun riga sun yi namban mota, sun san namban mota, sun san wani direba ne aka ba, sun san me ya faru ko me ya faru, an karɓi namban wayanka.
Yanzu da zan ce, ina wannan wayar da suka yi amfani da ita suka zari kuɗi a akawun ɗinka, za ka iya bani ita yanzu?
Waya tana hannunsu. Ni dai da na dawo sai na zo na yi welcome back na layina, kuma ina ci gaba da amfani da banki na, bai samu matsala ba. To ban san kuma ya za a irin wannan ko ta wani hanya za su bi, tun da su suna da ilimin abin, ban san ya za a yi wannan ba. Amma shine gaskiyar magana, abin ya ɓaci, abin ya ɓaci. Ina roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan tashin hankali da muke fama da shi a cikin ƙasar nan. Waɗanda suke hannunsu, Ubangiji Allah ya ba su mafita. Mu kuma da muka fita muna nan muna taya su da addu'a. Ubangiji Allah ka sauke musu, Allah ka yi musu, su kuma Allah ka hire su idan masu hiriwa ne, idan kuma masu hiriwa ba ne, Allah kai ka halicce su, kai ka san yadda zaka da su. Amma mu mun ga tasku, mun ga tasku, mun ga tashin hankali. Ubangiji Allah ka yayi wa dukkanin musulmi, duk bawa ma wanda Allah ya halicce shi, Ubangiji Allah ka yaye mashi wannan masifa. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ka taimaki shugaban ƙasar mu da ya gane cewar gwamnati fa sai a hankali, ƙasa ta riga ta zama abin da ta zama, sai addu'a.
To, masu bibiyan mu a wannan bidiyon da kuma kafar saurare ta rediyo kenan, a wannan shine ƙarshen wannan bidiyon da muka kawo muku. Amma ku sani abin da ya sa muka kawo muku wannan ɗan takaitaccen bidiyon, muna so ne al'umma su ankare. Mun yi muku hannunka mai sanda ta ina ta a kiyaye shiga motar da baka san daga ina take ba, da shiga mota a bakin titi alhali ga tasha. Muna so ne mu haska wa al'umma su gane ga gaskiyar lamari. In kana son ka yi tafiya, shiga tasha ko nawa ne, in ma neman alfarma ne ka nemi alfarma a yi maka. Amma shiga mota a bakin hanya, a bakin titi, gaskiya ba abin a yi ba ne ba. Wannan bawan Allah dai kun ga dai irin wannan abun da muke jan hankalin al'umma shi ya faru a kansa, ya zo ya samu kansa a cikin wani yanayi. Amma alhamdulillah da yake yanzu ya kuɓuta da lami lafiya, ya dawo cikin iyalinsa, yana al'amuransa na yau da kullum. To mu dai sai dai mu ce to Allah ya kiyaye na gaba. Wa'inda ba su faɗa a cikin wannan yanayin ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu gaba ɗaya. Wayanda aka jiwa ciwuka kuma a sanadiyyar wannan yanayin, to Allah ya ba su lafiya kuma Allah sa kafara ne. A nan muka kawo wannan ƙarshen wannan bidiyon. Sunana dai a koda yaushe Salihu Bello Haruna, Salihu Wanzan Kurna, titin 'yan Smogal. Wassalamu alaikum.